الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد بهران.
Hakanan jama'ar Bahran sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama Daga mutanen ƙasar Yaman.
من اليمن. نعم. وكانوا 13 رجلا.
Waɗannan mutanen Bahran su mutum 13 ne.
نعم. فلما انتهوا إلى باب مقداد.
Sanda suka zo gidan Miƙidadu ko wajen Miƙidadu, Sai ya yi murna, ya yi farin ciki da zuwansu, ya lale da zuwansu.
رحب بهم. وقدم لهم جبنة من حيث.
Ya kawo musu ƙwarya ko akushi da abin da ake cewa gari ko wani ɗan wato ainihin abu na alkama wanda za a iya yin gurasa da shi.
نعم. نعم.
Sai ya kawo musu ya ce to ga wannan kuma a fara taɓawa, wato garar baƙo.
نعم. فأكلوا منها.
Suka ci wannan hatta na halu, har sai da suka ƙoshi.
نعم.
Suka ci wannan gari ko suka ci wannan kaɓaki da ya musu har suka ƙoshi.
وردت القصعة.
Suka dawo suka kawo masa wannan akushin, sun ɗan rage ɗan kaɗan haka a ciki.
نعم. فجمع في قصعة صغيرة.
Sai aka tattara wannan abin da suka ci suka rage a cikin wata ƴar ƙanƙanuwar ƙoƙo ko ƙanƙanin ƙoƙo haka.
وأرسل بها إلى رسول الله
Sallallahu alaihi wasallama fi baiti Ummi Salama. Sai ko ya ɗauka ya ce to wannan Annabi za a kaiwa. Sai aka kaiwa manzo sallama, alhali a wakacin manzo Allah yana ɗakin mai ɗakin sa sai da tuna Ummu Salama.
نعم. فأصاب منها هو ومن معه في البيت.
Hatta na halu, wannan da aka kai wa manzo sallama da shi da wanda suke cikin ɗakin da sauran mutan gidan Annabi, wannan ragowar abincin bakin ma sai da ya ishe su.
نعم. ثم أكلوا منها هم والضيف.
Suka ci tare da duk waɗannan bakin da suke ciki.
ما أقاموا.
Matuƙar zaman da suka yi a wannan gurin da manzo Allah ya gama ci da iyalinsa sai ce to a maiwa da Miƙidadu wannan kwana da ragowar abincin. Shikenan sai aka yi, sai ya zama na duk sanda mutanen nan suka zo aka je aka dawo mutum 13 nan, wannan ƙware ita ce abincinsu.
نعم. يرددون ذلك عليهم.
Haka nan ake kaiwa ake komowa da wannan ƙwarya.
نعم. وما تجيد حتى جعلوا يقولون.
Wannan abin da ke cikin ƙwaryar da manzo da Miƙidadi ya kawo musu na asali bai ƙare ba, bai tike ba kwata-kwata. Na to.
نعم. حتى جعلوا يقولون.
Har sai da suka haɗu suna cewa
يا أبا معبد.
Ya Abu Ma'abadin, sunan shi ba wato Miƙidadu kenan.
نعم. إنك تنهلنا من أحب الطعام إلينا.
Gashi kana ciyar da mu daga mafi jin daɗin abinci a wajenmu, kana ba mu mafi daɗin abinci muna ci.
وما كنا نقدر على مثل هذا إلا في الحين.
Wallahi wannan abincin da muke ci ba ma samun irinsa in ba yanzu ba.
نعم.
Sai yanzu da muka zo wajenka muka samu wannan abincin, kuma gashi har yanzu ya ƙi ƙarewa. Kullum in lokacin cin abinci yana kama da sai muga kamar wani sabon abinci ne.
فأخبرهم أبو معبد بخبر رسول
Abu Ma'abadin wato Miƙidadu sai ba su labari da abin da ya wakana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أنه أكل منها وردها.
Ai da kuka ci na farko shi ine iya abin da na mallaka a rayuwata. To da kuka ci kuka ƙoshi, naga abin da aka yi aka ci kuka ƙoshin nan, sai na ɗauki ragowar na zuba a ƙoƙo sai na ce a kai wa manzo Allah. Da aka kai wa Annabi yana wajen Ummu Salama ya ci da wanda duk suke gurin, sai ya ce a dawo min da shi. To tun da aka dawo da shi shine har yanzu bai kare ba, albarkar yatsun manzo Allah ce. Albarka Annabi kuke ci. Su sun san manzo Allah taska ne da ba ta karewa, arziki ne da ba a cinye shi, sai dai ka ci naka ka ci ka tafi ka bar wani. Sanda ka ci sannan miliyan ne fito a gurin. Abin da aka yi ma baiwa da shi daga halaran manzo Allah to ɗaya ne bisa biliyan ko tiriliyan na arzikin da Allah ya ba manzo Allah. Sanda ka gama cin naka arzikin sannan wani aka haifa kuma zai fara tsora nasa arzikin. Zaka ya ce iya abin da ya kuka gani ɗin nan shine abin da na mallaka, amma albarkar Annabi ce ta sa abincin baya karewa. Da kun gama cin aka ɗauke aka katsa bakin aka yi rufe da fefe, in an jima sai a gan shi sabo dal kamar yanzu aka zuba shi.
وأن هذه بركة
Kaji ba? Ya gaya musu ya ce wannan fa albarkar yatsun manzon Allah ne, annabi ne ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryar. Kisa duk abin da ya shafi manzon Allah albarka ce a cikinsa. Duk abin da ya shafi ma'aikin Allah to albarka ne abin, suna ne abin ya samu, ko gari ne abin ya samu, ko kuma a'a wato wani abu ne da za a gan shi a taɓa. In dai an ce na annabi ne to abin mai albarka ne. Yasa komai sai da Allah ya keɓance masa ya zaɓa masa. Hani alli Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma lawaluhu li afdali hal li afdali khairin hal afdal mursal li afdali yawmin. Fiyayyen abin da Allah ya yi a cikin annabi sai da ya zaɓi masa komai. So da aka ko menene in ya shafi wannan abin da ya shafi manzon Allah sai ya zama na yayi albarka, sai ya zama na yayi albarka. Me yasa Madina malamai suka ce tafi Makka? Duk a malaman sunna, duk a malaman sunna ba wanda in zai magana tsakanin Makka da Madina, in zai magana ba zai fara gabatar da Madina ba. Kowaye in dai zo zai magana akan abin da ya shafi Makka ko Madina, to dan ladabi da fifikon annabi akan komai to sai ya gabatar da Madina tare da darajar da Allah ya bawa Makka. Amma in ya tashi zai magana sai ya kawo Madina. Kai ko malamai ne in za a fara magana to sai an fara maganan malaman Madina sannan sai a dawo malaman Makka. Ka duba mai sha ɗabi'a haka yi, ka duba malaman hadisi in za su yi ba a kawo isnadi mafi ɗaukakar isnadi sai sun kawo na mutanen Madina. Silsilatin zahabi ma an malikin an nafi'in anil imamin nasiki. Dole sai an gabatar da Madina saboda me? Ta shafi manzon Allah. To haka bayan Allah suke wanda suka san girman annabi. Ko me na manzon Allah to mai albarka ne, sunansa albarka ce, zama dansa albarka ne, hatta zaman da muka yi ɗin nan yanzu albarka annabi ce kawai. Eh, duk inda aka kira shi to albarka ce take bubbugowa. Ballantana kuma a ce a zuciyar yake da a dawwame, a cikin zuciyarka yake a dawwame, to ai ku ka gama yin albarka da arziki. Na gama albarka, Allah ya ƙara mana.
فجعل القوم يقولون
Ai ba sai mutanen nan na Bahara'a suka riƙa cewa haka ne, wannan ne abin da ya faru. Yace to wallahi mun ƙara tabbatarwa fa manzon Allah ne, dan in ba annabin Allah ba ba wanda Allah zai wa haka. To Allah ba tsoron ka yake ji ba da za ka yi abu ya dangwala albarka a cikin abu. Allah ba tsoron ka yake ji ba, amma tun da yayi wa manzon Allah haka, annabin ne yayi aka yi masa wannan fifikon, to mun ƙara tabbatarwa fa mu da kanmu yau mun ci arzikin annabi, yau mun ga arzikin annabi, mun ga albarkan manzon Allah.
وازدادوا يقينا.
Suka ƙara yaƙini akan yaƙinin da Allah suka wa ta'allamul fara'ida, suka koyi ilimin farilla, sallah, azumi, zakka da sauransu. Wa aqamu ayyaman, suka zauna 'yan kwanaki a wajen Bahara'u, shine Abu Miqdad.
ثم ودعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da suka zo kuma za su yi sallama, suka zo za su yi ban kwana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa amara lahum bi jawaiza, manzo Allah ya ce mun gode da ziyarar da kuka kawo mana, mun gode da wannan alheri da kuka yi mana. Manzo sallama ya ɗauki kyauta gagaruma ya ce a ba su. To haka ake da buƙata, in dai bako ya zo gurinka ka girmama shi. Da me ya zo maka babu ruwanka, abin da ya kawo maka ya isa daraja a wajenka ko bai kai ba, to ɗauki abin da za ka yi masa na alheri kai masa. Ita ce ɗabi'ar manzo Allah. Amma ba bako kana Allah Allah ma ya tafiya baka waje ba. A ɗabi'ar manzo Allah in ku gaisa da shi baya zare hannunsa sai in kai ka cire hannunka. Kai kuwan ka sa hannunka zaka ji kamar hannunka zai nutse a tafin manzo Allah. To da taushi ne da shi kamar a tafa, ya fi auduga taushi, saboda nauyi da iya mu'amala ta annabi ba zai cire hannunsa ba sai kai da kanka ka zame, saboda wani ma yana so ya gaisa da shi. Amma kai ko yanzu ba iri na ne kai karan kaɗa miya, eh, ba ka da komai, abin da ka iya ba, abin da ka sani ba komai ba ne, amma da an gaisa da kai so ƙoƙari kake ka zara hannunka daga jikin mutum. Wala Allah ma kanta ce ko talaka ne ko wani abu ko wani ma sai ka ga baka isa wai ka mika masa hannun ku gaisa ba. To ga Rasulullahi in yanzu an gaisa kuma sai ya ɗebo alheri sai ya baka, ya baka ya ce to wannan kuma ayi guzuri a tafi da shi. Bai taba ajiye wani abu dan kansa ba, sai ya baka abin da wani ya kawo masa kulkutu kamar gurji, ya kawo manzo Allah gurji a buhu, ya ce a Rasulullahi ga shine ya fito a gona ta annabi, yayi murna, yayi murna, yayi far, kai ka ce wani irin kyautan nan ce wanda ba za ka iya godewa ba aka kawo maka.
Saboda girmamawa manzo Allah, da ya tashi zai tafi, an gama komai, sai annabi ya ce to ina Ali? Ya ce gani. Ya ce to auna masa dinari a buhun nauyin abin da ya kawo min, to auna masa dinari. Ya tafi da shi. Yanzu ko da mutum ya maka abu, ƙoƙari kake ga to wani iri ya maka, abin da zaka bashi yayi daidai da matsayin abin da ya kawo maka. Abba kai koyi da manzo Allah, yi masa, yi masa.
وانصرفوا إلى أهلهم.
Shikenan manzo Allah ya musu 19 ta arziki, sannan kuma suka koma wajen iyalansu.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallama. To kaga yadda yake saukar baki kenan, kuma haka yake mu'amalar sa da wa'in wanda duk suka zo wajen sa.
نعم. وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد عذرة.
Ana nan sai ga jama'ar Banu Uzra sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Safar ne, wato saura wata guda manzo Allah ya bar duniya. Wata guda ya rage manzo Allah ya bar duniya, sai ga su.
وكانوا 12 رجلا.
Wasu ma ka ce ai a shekara ta tara ne, saura shekara ɗaya manzo Allah ya bar duniya, da wata ɗaya suka zo masa.
نعم.
Yace su kuma su mutum 12 ne suka zo wajen manzon Allah.
فرحب بهم
A cikinsa akwai Abu Jamrata bin Nu'man. Abu Jamrata, Allah ya kare da gare shi. Wato da suka zo manzo Allah ya maraba lale da su, yayi karsashi.
فأسلموا.
Suka miƙa wuya, suka ba da gaskiya da manzo Allah.
وبشرهم بفتح الشام.
Annabi a lokacin ya gaya musu mu'ujiza, ku koma, ba makawa za mu zo, za a buɗe ƙasar Sham. Siriya kenan. Ku je za a zo a buɗe ƙasar Sham.
نعم. وهرب هرقل.
Kuma ya ce Hirakalu dan kansa zai gudu ya bar gadon mulkinsa. Bala'i da wuta da musiba za ta ishe shi, sai ya gudu ya bar mulkin nasa.
نعم. ثم انصرفوا.
Zai koma wani gari da ake ce masa Mutane. Sannan suka koma, wa qad ujizu, haƙiƙa an musu ijaza ta addini cewa su ci gaba, su je su ci gaba da ibadarsu a inda suke, su ci gaba da ibadarsu a inda suke.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد
Bale haka nan a ba fa makoci na ba. Akwai waɗansu jama'a wanda ake ce musu wafdu bale da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فأسلموا.
Suka miƙa wuya.
فقال عليه الصلاة
Sai ai manzo Allah sallama yake cewa da su:
الحمد لله الذي هداكم للإسلام.
Kai, na gode ma Allah da ya kawo muku kuna musulunci.
Na'am.
Na gode wa Allah da jama'a irin ku, sannun ku da zuwa.
نعم. وكل من مات على غير الإسلام
Ina gaya muku, tausayi ne a cikin zuciyata, duk mutumin da ya mutu baya addinin musulunci to ba makawa sai ya shiga wuta. In dai mutum ya mutu baya addinin musulunci sai ya shiga wuta. Shi yasa kuka ga ina jin tausayi, harisun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ba abin da nake so irin in ga mutane sun shiga aljanna, ba abin da nake so irin in ga na kare su daga wuta. Shi yasa na kasa bacci, na kasa zama, na kasa tsaye, kullum aiki na aikin al'umma ne. Shi yasa yanzu ka duba rayuwa ka gani, tun daga wafatin manzo Allah zuwa yau, abin da annabi yayi ne ake maimaitawa, ko wanda ya faɗa, ko wanda ya aikata, ko wanda ya umarni, ba a ƙetare wannan. Tun daga wannan lokacin rayuwarsa ce kawai madubi. Wanda ake nuna maka cewa fa ba zama kawai akai ba, ba zama akai ba, bare a ce neman kuɗi ne mutum yake ta yi shekara 10 yana neman kuɗi ba dare ba rana, ya tara kuɗin kuma ya kasa jin daɗin su ko ya kasa nutsuwa da su. A'a, shi bauta ce ga Allah da kiran al'umma zuwa ga Allah da wayar da kai da taimakon bayin Allah. To har yanzu kuma gashi rayuwa a cikin ta ake juyawa. Duk abin da zaka faɗa ce qala rasulullahi ko fa'ala rasulullahi ko an yi a gaban manzon Allah.
نعم.
Allah ya saka annabin mu da alheri.
ثم ودعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bayan annabi ya gaya musu wannan kalma cewa wallahi duk wanda kuka ga ya mutu baya addinin musulunci sai ya shiga wuta, wannan alƙawari ne na Allah. In dai ba a musulunci ka mutu ba sai ka shiga wuta. Shi yasa duk yadda zaka ga kafiri yana walwala a duniya, aikin banza ne, abin tausayi ne. Shi yasa manzo sallama yake faɗa mana cewa ai ita kafirai da kuke gani duniya dama tasu ce. Kaga suna fantamawa suna abin da suka ga dama a duniya, dama dan tasu ce. Mu tamu tana gurin Ubangiji, ita ce lahira. Shine abin da sai na Umar ya zo ya samu manzo Allah a gidansa akan karauni tabarma, manzo Allah yana kwanciya yi matashi da dutse ya kwanta, ko shimfiɗa babu a jikin tabarma, ta yi roɗi roɗi a jikin manzo Allah. Sai na Umar ya kalla annabi ya fashe da kuka, ya ce o ya Rasulullah, yanzu Kisra da Kaisaru suna can suna juyawa a cikin dinarai da gwalagwalai, suna kan gado na kasaita da isa da mutane da fadawa da kanzagi da waye da tare da su.
Amma kai kana annabin Allah kana irin wannan kuntatacciyar rayuwa. So da ya shiga ɗakin manzan Allah ya samu daga wannan karaunin sai jallar ruwa na manzan Allah, sai abin sallan manzan Allah, sai buta, sai sambatsin manzan Allah, sai rawani wanda manzan Allah yake sawa. Shikenan sai bargon annabi da yake sawa in baki sun zo. Banda wannan ba komai a ɗakin annabi sai dandariyar ƙasa da yashi ko kuma 'yan duwatsu da suke gurin. Sai fashe da kuka. Sai manzo Allah ya jijjiga kafa da Umar ya ce, haba Umar, ba ka yi haƙuri ba? Wa annaha lahum fid dunya wa lana fil akhirati. Kai haƙuri Umar, ai mu wannan dan Allah ya nuna duniyar ba komai bace ba. Ai kafirai da kaga suna fantamawa a duniya dan tasu ce, ai tasu ce, dan su ne kawai aka yi rayuwar duniya su ji daɗi su hole, amma mu kuma mu za mu hole in mu je lahira. Sai na Umar ya haɗe yana goge fuskarsa, yana goge hawayen da ya fito masa saboda tausayin manzon Allah. Kai ko yanzu idan baka da shi ko baka da iya hanyar samun kuɗi, to kai ma aka fi rainawa ba ko kai aka fi rainawa saboda an ga baka da shi, shikenan sai a ɗauki tsana, a ɗauki ganin tsana a ɗora maka cewa ai baka san yadda ake samun kuɗi ba ko baka sani ba, sai a mai da kai wani koma baya. To ga rayuwar dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد بني مرة.
To da ka ne ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka musu kana musulunci. Me zai baka wannan? Biyayya ga manzo Allah da da'a ga Allah. Abinda annabi ya ce a bari a bari, abinda manzo Allah ya ce a yi a yi. Saboda ba abin da yake da tashin hankali sai ran da mutum zai mutu. Wallahi duk wanda ya zo zai mutu a nan yake gane waye shi. Kafin ya bar duniya zai gane matsayinsa. Sannan ana zare ransa kuma ya san makomarsa. Kuma babu dama ka dawo ko a gyara ko wani ya zo ya maka wata magana ya ma daɗin baki. Duk abin da za a yi wa Allah ya salil insani illa ma sa'a. Duk abin da za a yi an yi an gama, lokacin kai a ƙare, ba za ka gane ba sai ran da mala'ika ya sauka a kanka. So da haka mutum ya yi iya ƙoƙari ya ga ya mutu musulmi. Kai iya ƙoƙari ka mutu kana musulunci. Allah ya mana haka. To ana nan bayan tafiyar su sai ga Banu Murrata su ma sun zo wajen Annabi sallama mutum 13.
فقال لهم عليه الصلاة
Sai manzo Allah sallama yake cewa da su, A'a, wanda yake shugaban su shine Harisu bin Auf.
كيف البلاد؟
Harisu bin Auf shine ya jawo wannan tawaga ya to wajen manzo Allah. Sai yake cewa da su, yaya mutan garin naku? Shine wa kaifal bilad. Yaya mutan gari? Kamar yanzu mutum ya zo ya ce ya kasuwa ko? Ana nufin ya yanayin rayuwa a kasuwa, ya garin, kamar ya jama'an ku, ya mutane, ya kaza, duk ta ƙunshi wannan ma'ana.
نعم. فقالوا والله إنا لمسنتون.
Wallahi. Suka ce ya Rasulullahi, wallahi muna cikin musiba, muna cikin wahala, muna cikin yunwa, gari ya cuta.
فادعوا الله لنا.
Yanzu abin da muke so ka roƙa mana Allah, kai mana addu'a Allah ya yi mana bala'i. Ashe in musiba ta yi musiba ana zuwa neman taimako gun annabi.
فقال
Sai annabi sallama ya ce,
اللهم اسقهم الغيث.
Allah ka ba su ruwa mamako, ka kai musu ruwa, ƙasa ta bushe, ana nema ai fari, ana nema ai talauci, Allah ka kai musu albarkar ruwa.
Na'am. نعم. ثم أقاموا أياما.
Suka zauna gurin manzo Allah 'yan kwanaki.
ورجعوا بالجائزة.
Sai suka dawo da taimako da alheri daga wajen manzo Allah.
ووجدوا بلادهم قد
Umdirat fi zalika al-yawm allazi da'a lahum fiha rasulullahi. Suna dawowa sai suka ga ƙasa ta yi koriya shar. Da sun tafi sun baggari a cikin yunwa, sun baggare ƙasa ta bushe, kamar abin da ya faru ma kwana biyu ko da ya gabata, har masu gona wasu suna ta fara roƙon ruwa cewa in aka tsaya haka fa damunar ƙarshen ta amfanin gona ba zai kai ba. Da aka tsaya aka fuskanci Allah kuma sai gashi Allah ya ba mu ruwa kusan kwana 2 a jere, aka dinga tafka ruwa, aka dinga ruwa, aka wuni, aka kwana, aka wuni ana ruwa. To sai suka samu albarkar addu'ar da manzo Allah ya musu, suna dawa sai suka ga ciyayi sun fito, gari yayi ni'ima. Sai suka ga ranar da suke gaban annabi aka yi musu wannan addu'a, ashe suna gaban annabin Allah ya karɓa har an zubar da ruwa. Sanda aka yi ruwan sai suka auna suka gashi suna gaban annabi sanda ya musu wannan addu'ar ne, take yanke Allah ya amsa manzo Allah addu'arsa.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد خولان.
Allah ya ƙara musu daraja, su ne mutanen Haulan. Bayan waɗannan sun tafi Bani Murrata, sai kuma ga Banu Haulana sun zo wajen manzon Allah a watan Sha'aban shekara ta 10. Su mutum 10 ne su kuma suka zo wajen annabi.
وقالوا يا
Sai suka ce ya ma'aikin Allah,
نحن مؤمنون
Wallahi muna shaida maka mun yi imani da Allah.
مصدقون برسوله.
Mun gazgata, muna masu gazgatawa, musaddiquna, muna masu gazgatawa ga manzansa.
نعم. وقد ضربنا إليك آباط
Ibli, ya Rasulullahi, gashi mun koro raƙuma zuwa gare ka.
نعم. وركبنا
Huzunal ardi, gashi mun hau tuddan ƙasa, Mun hau kwarin ƙasa, duk dan mu zo wajenka.
وسهولها. والمنة لله ولرسوله.
Alaina, amma duk da haka Allah da annabi suna bin mu bashi. Ga niƙo garin da muka yi, muka niƙo gari, muka hau raƙuma, muka hau tudu, muka hau gangara, muka tunkaro wajenka muka zo, tare da haka ba mu biya haƙƙin da yake kanmu naka ba. Kamar kai yanzu da ƙafa ka ɗauka ka ce ka tafi ziyarar manzo Allah, irin yadda su Alfazazi suka yi, su Shehu Alfazazi, irin yadda suka yi tafiyar nan a jaki da ƙafa suka riƙa tafiya ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka suka riƙa tafiya. Wanda da mu ma kafin sa alewa wa'annan abubuwa, sai kaga mutum in yayi aure, auren fari, ya auri mace da ciki ya tafi ya batta, zai tafi Makka a ƙafa, a je a hau jaki, a hau kwale-kwale, a hau, in aka ce in yi gabas ya ɗauka, ya gabas ɗin ya tafi, sai an tafi har an je Sudan, sannan za a je a tsallake ruwa da waye. In yi wannan tafiyar, sanda zai dawo zai tarar da ɗansa har ya yi aure. In ya je Makkan ya dawo, in Allah ya kaddara fa ya dawo ɗin, domin wani in ya tafi an yi sallama da shi kenan. Wani zai mutu a daji, kura ta cinye, dabbobin daji su kare, wani rashin lafiya ta kama shi a dajin ya mutu, wani zai je a wani gari zai zauna ya da zango, ba dama karasawa har sai wani auren ya manta da iyalansa, komai ya tafi kenan, haka zai je. To duk da haka in an je, mutum ya shekara 10 yana tafiya bai karasa maka ba. Dan Allah ya zai ya bari ya aikin haji a wulakance, ya je ya rafasu ko ya fusuku ko ya ji daɗi. Shekarun da ya ɗauka ya baro ‘'ya'yansa da matansa da dukiyarsa da duk abin da ya sani ya to don ya zo ya sauke farali. Shi yasa a unguwan kaga an ce Alaji ne wane, sai kai mamakin waye Alaji, sai ka zo kan unguwa ka rasa waye ya je maka. Muna yara mun san lokacin da mutum ya je Makka, duk unguwar sai an zo ƙofar gidansa an tsaya kafin ya shiga gida, an zo neman albarka, ya yi addu'a ya dawo daga Maka. A yi fenti a gida, duk abin da za a yi a zo a yi ta yi, a kawo ruwa shi kuma da ruwan Zamzam, wani ma har hannunsa yake sawa, ya je Makka ya dawo, saboda girman abin da darajar abin. Sai ce to duk wannan abin da muka yi, Rasulullahi, fa kana da haƙƙi a kanmu ba mu sauke ba. Yanzu kai kana tunanin ma ka tafi da ƙafa, baka ma sa ranka je ba din, sai dai da awa da baki kana so, amma a ranka ka Shehu Abdullahi Dan Fodiyo da Shehu Usmanu, Allah ya kare da gare su, har suka mutu ba su je ziyara annabi ba. Shehu Dan Fodiyo har ya mutu bai je ziyara annabi ba, amma ka duba kasidar sa Halli Masiri, kai ka ce a gaban annabi yake yin ta, saboda zauƙin ne da soyayyar ya cika zuciyar, ba da ƙarya ake faɗa ba. Ganin abin ake kamar gashi, an karanta a ilimi, in aka zo ana hakaito abin sai ga kamar gashi a gurin, amma wallahi bai je ba. Nabahani ɗin nan, Allah ya saka masa da alheri, da ya je ziyara annabi ya ce shi ba zai dawo ba. A Misira yake, kaga ne, kalli tafiyarsa tsakaninsa da gurin, ruwa ne, ya ce ba zai dawo ba. Sai mafarki da annabi, annabi ya ce to in iya a nan ka san ina nan, ita zama a nan, in ko ka san ina tare da kai a soyayyar da kake mutu, je ka duk inda kake muna tare. Na waye gare ce to bismillah, sai mu tafi ko ai sai mu tafi. Aka ce kai da kake ce a ga mu abin da ma'aiki ya gaya mu, almar'u ma'a man ahabba. Saboda wani in ya je din ba zai dawo ba, in ya je ba zai dawo. To kai Allah ya baka arzikin kaje, ya ƙara maka arzikin ka koma, ya ƙara ma sutura ka danna, ka je ka dawo, kana ta musha da ka ruba idan ka sai ga kasan da kake shiga raudan manzon Allah. To ina arzikin da ya fice wannan a rayuwarka? Me kake nema kuma a gun Allah? Me kake nema? Sau ɗaya in ka je gurin Allah ya raba ka da azabar wuta. Sau ɗaya ka je da kyakkyawan ƙuduri da ikhlasi, ka ji kamar ka yi sallama annabi ya amsa, kamar ga ka gashi kana yin sallama yana amsa ma, yana ji. Yau wanda yake kawo gaisuwar ga ka gaguwan, ina arzikin da ya fice wannan? Ka shiga inda ya ce nan gun aljanna ce, da bakinsa mai tsarki ya faɗi wannan kalmar, Allah ya kawo ka wannan gurin.
Da yawa wasu in sun je mutuwa suke yi. A danganta da imaninka. Kowa da irin yadda yake samun nishaɗinsa a gurin. Yace to duk wannan tafiyar da muka yi, to kuma yanzu kawai magana ake ta kuɗi. Kuɗi ne yake aiki. Ba waccan ga kuɗin ba imkaniya, ba dama. Yanzu ba ga kuɗin, ko in ce ga damar amma ba kuɗin. Yanzu nan in ka ga dama sai ka yi sallar magariba a Maka. Magariba ta yau in Allah ya kaddara sai ka yi ta a Maka. Allah ya yanke ya nannaɗe maka duk abin, amma ina damar? Babu kuɗin da za a yi, sai kuma kuɗin sai ya gagara na zuwa. To haka Allah yake canja zamani. Allah ya san mu dai ba mu da wannan ƙarfin zuciyar da za mu iya ɗaukan mu bar jarin mu, bar sana'ar mu, mu bar ƴaƴan mu da matan mu, mu tafi Makka. Sai Allah ya kawo mana dama, to yanzu je ka ka dawo. Kana nan ma kana gida, duk abin da ake in ka tafi ka san komai ba, amma ko yanzu kana Makkan duk abin da ake a gidanka ka sani. Agogonka zai gaya maka, wayarka za ta gaya maka duk abin da ake a gidanka da kai ake. To wannan duk falala ce fa ta manzon Allah. Wai Allah ne yake so ma ya matso da mu kusa mu samu abin da wa'ancan din suka samu na wannan abu. To kai da Allah ya wannan baiwar, ai sai ka ji nishaɗin ka yana ƙaruwa, darajar annabin tana daɗa zama a cikin zuciyarka, ƙaunar tana daɗa mamaye ka, shauƙin da wa'ancan suka samu to kai naka sai ya fi nasu, sai ya fi nasu. Allah ya kare mu da annabi. Shi yasa ya cike ce to mu ba mu biya haƙƙin ka biya Rasulullahi. Allah da annabi suna bin mu.
وقدمنا زائرين لك.
Mun zo ne dan ziyararka. Ka ji fa, ashe ana niƙar gari a tafi ziyarar annabi. Annabi suke gaya wa mun hau tudu, mun hau kwari, mun hau raƙumi, amma mun tabbatar da Allah da annabinsa kuna bin mu bashi da ba mu sauke ba. Kuma zuwan nan da muka yi mun niƙo gari ne dan ziyararka. Bara ka ji hadisin da ake faɗa.
فقال عليه الصلاة والسلام:
Take sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da su:
أما ما ذكرتم من مسيركم
ilayya, amma abin da kuka faɗa na wahala halu da kuka haɗu da shi wajen zuwa wajena,
فإن لكم بكل خطوة خطاها
da iru ahadukum hasanatan, to na lamunce duk taku ɗayan da raƙumin ku ya zuwa nan gurin, Allah ya karɓe ta kuma ya ba ku lada akai. Kamar kai daga fitowar ka daga gida ka yi sallama ka shirya zaka tafi gurin manzon Allah, to daga takun da kake yi har ka je inda annabi yake cikin gafarar Allah kake yi. So da ka kiyaye bakinka, kiyaye harshenka, kiyaye mu'amalarka, gurin annabi ka tafi.
وأما قولكم زائرين
Amma da kuka ce kun zo don ziyara ta, ba sallah ta kawo ku masallaci na ba, ni kuka zo ku ziyarta, haka suka gaya manzo Allah.
فإنه من زارني بالمدينة
To ina tabbatar muku daga nan har ranar alkiyama, duk wanda ya ziyarce ni a Madinan nan tawa
كان في جواري يوم القيامة.
zai tabbata, zai kasance a kusa da ni a filin alkiyama, zai zamo a kusa da ni a filin alkiyama. Duk wanda ya zo ya ziyarce ni a Madina zai zama a kusa da ni a filin alkiyama. Allah mun gode. To yanzu wanda ya maka wannan suturar, kana da abin da zaka gode masa. Mutum ya ce zo mu tafi gun annabi, kana da idan da bakin da zaka gode masa. Zo in je gun annabi, kana da bakin da zaka gode masa. Aljanna ya baka, kusaci da annabi ya haɗa ka da shi, ya jingina ka da bangon aljanna, ya kai ka ƙololuwar daraja. Duk abin da ɗan adam yake wa ɗan adam to yi maka. Yanzu bashi yake binka, bashi yake binka wallahi. Kai, Allah mun gode. Eh, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Eh, Allah mun gode. Ashe ana ziyarta annabi tun zamaninsa, kuma ga tukuicin da ya ba da, wanda ya ziyarce shi a Madina zai zamo tare da shi a filin alkiyama. Ka akwai wanda yake kusa da annabi alkiyama, ai ya sha ko annabawa ne suke nufin zuwa gurin, sai gashi kai annabi ya baka matsayin. Kalan ka sa a ranka za ka Madina kan ka mutu, ka kudirce a ranka za ka Madina annabi kan ka mutu. Gani ɗaya kai wa Madina ya ishe ka arziki a rayuwarka. Billahi lazi ba bakin cikin da zaka shiga baka tuno wannan ni'imar da Allah ya maka ji bakin cikin ya kauce ba. Babu, babu. Allah mun gode, Allah mun gode ma, Allah ya saka musu da alkhairi.
Wanda duk ya sila zuwa mu gurin annabi, Allah kai masa tukuici, tukuicin da kake wa masoya annabi na gaske.
آمين. آمين.
Eh, kai masa tukuici da abin da Allah kake ba wa masoya annabi na gaskiya. Allah mun gode, ka yadda mi silar tafiyar bayin Allah zuwa gurin manzan Allah. Mu ma kai mana arzikin da za mu dingina bayi zuwa ga manzan Allah. Eh, dukkanin mu Allah ya hore mana ai jirgi guda na masoya manzan Allah. Eh, jirgi guda na masoya manzan Allah. Eh, mu je mu zauna mu karanta sira annabi. Eh, mu je ƙofar gidan annabi. Eh, mu je masallacin Annabi, sannan mu shiga shabbakin annabi. Wannan tawaga ce ta masoya annabi. Eh, masu maulidin annabi tsawon wata guda. Eh, mu ne kullum maulidin annabi muke. Eh, in dai watan ya kama to iya tsawon watan annabi muke faɗa, shine maulidin namu.
ثم علمهم عليه الصلاة والسلام فرائض
Allah mun gode. Manzo Allah sallama yake cewa da su bayan ya yi musu wannan bayanin, ya ba su wannan daraja, sai yake cewa da su, wai yaya kuka yi da gunkin nan naku na Haulanu, gunkin Banu Haulani, ya kuka yi da shi? Sai suka ce ai baddalana Allahu bihi ma ji'tana bihi, ai addinin da ka kawo mana ya musan yadda mu waccan bautar ta gumaka, zuwanka ya share mana hawaye, mun daina bautar gumaka in ba bautar Allah ba ya Rasulullahi. Sai dai akwai wata dattijuwa da wani tsoho su kadai suka rage suna bautar waɗannan gumaka, amma mun maka alƙawari in mun koma ya Rasulullahi za mu rusa wannan gunkin na Banu Khawlana, mun ma alƙawari za mu rusa shi ya Rasulullahi. Sai manzo sama ce to ku zauna, ya koyar da su abin da yake wajibi na addinin musulunci.
وأمرهم بالوفاء بالعهود.
Sannan annabi ya ce to ya nemi musu alƙawari, yana jan hankalinsu da su kula da wato ainihin cikawa da alƙawari. Cikawa da alƙawari.
نعم. وأداء الأمانة.
Sannan ya yi musu umarni da cewa lallai su kula da amana, su kiyaye amana, su kiyaye amana.
نعم.
Abinda ba ma kulawa da shi, alƙawari da amana. Kan mu manta abin da manzo Allah ya gaya mu Mu'az bin Jabalin fa a wancan satin da muka fito, abubuwa 30 da wani abu da annabi ya ce da Mu'az ya kiyaye su. To yana daga cikin su yanzu cikawa da alƙawari. Manzo Allah ya musu umarni, sannan kuma da kiyaye amana.
وحسن الجوار.
Sannan da kyakkyawan makotaka, su zama masu kyakkyawan makotaka da mutane.
نعم. وأن لا يظلموا أحدا.
Sannan su yi ƙoƙarin kasu zalunci wani, duk yadda za su kasu zalunci wani.
ثم أجازهم.
Sai manzo Allah kuma ya musu ijaza, shine yadda malaman hadisi sukan yi din. A ce nema ijaza ka samu abu kaza a guri na, nema ijazar sa ka je kai, kamar yadda ake cewa an yi ijaza a ɗariƙa ko na jaza ma ɗariƙan nan ka je kai tai. To daga gurin annabi aka karɓo shi. Manzo Allah ya musu ijaza kuma to ku je ku ci gaba da yin wannan abu, shine ijaza.
ورجعوا إلى قومهم.
Suka dawo gurin jama'ar su bayan annabi ya ba su wannan alƙawarin da suka karɓo a wajen manzon Allah. Dan Allah kun ji abin da manzon Allah ya faɗa, kun ji abin da annabi ya gaya mana.
وهدموا الصنم الذي كانوا يعبدونه.
Mutum ya zama mai cikawa da alƙawari, ya zamanto mai riko da amana, sannan mutum ya zamanto iya ƙoƙarinsa yana da kyakkyawan mu'amala da maƙotansa, da abokanansa, da ƴan uwansa, da na kusa da shi, da yaransa, da shugabanninsa, ya zama yana da kyakkyawan mu'amala. Kada mutane su dinga zargin ka a cikin mummunar ɗabi'arka, ka zama kana da kyakkyawan mu'amala. Sannan ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi kaka zalunci wani. Duk wahalar da za ka shiga ka yadda da wannan wahalar lokaci ce, wallahi lokaci ce. Wani in ka gan shi a wata motar ya wuce kana sha'awarsa, da zai gaya maka yadda ya rayuwa, da zai gaya maka, sai ka ga wallahi ba za ka iya yin wannan abin da ya ba. Amma yau wahalar da ya sha ta zama masa taki, yau ga yadda Allah ya yi da shi, kai kuma kana nan ka ƙi yadda da wannan wahalar. To kar ka zamanto ka zalunci bayin Allah, ka yi haƙuri da cutar da za su yi maka, kuma ka jure wa talauci, kar ka zalunci wani, ka yi haƙuri. Malamai suna cewa ɓarawo da ya yi haƙuri abin da ya sata nasa ne, da zai yi haƙuri abin da ya sata ɗin nan nasa ne. Wai Bahaushe ce rabon kwaɗo baya hawa sa. In ka yi haƙuri wallahi Allah bakin da Allah ya tsaga sai ya bashi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah ne ya gama tsara maka komai, duk abin da za ka yi ya gama tsara maka. Wallahi ba za ka mutu wallan ta muta nafsun hatta tastakmila rizqaha.
Ba ran da za ta mutu sai ta gama cinye arzikinta. Sai aka ayi haƙuri, kar a zalunci bayan Allah, a ɗauki wayannan ɗabi'o'in na annabi, sai mutum ya zauna lafiya. Da suka koma garinsu, sai suka rusa wancan gunkin da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alkawari, sai suka je suka rusa shi.
هدموا الصنم نعم. وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد محارب.
To haka nan wa jama'ar muharibu sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama.
وكانوا أغلظ
Su kuma a lokacin hajjatul wada'i ne, wato saura bai fi watanni 3 manzo Allah ya wafati ba, suka zo wajen manzo Allah. Su waɗannan mutanen muharibu da ake faɗa, wato waɗansu mutane ne masu kaushin ɗabi'a a cikin Larabawa, irin bahagwayen mutanen nan ne. Ka san duk yadda kake a cikin mutane akwai wanda shi bai iya mu'amala da mutane ba, bahagon mutum ne, duk ta yadda ka biyo masa sai ka ga yana abin da yake ɓata ma rai. To manzo Allah duk ya zauna da irin wayannan. Su da suka zo gurin manzo Allah, wa afzahum alaihi ayyama ardihi alal qaba'il, suka zo suna ta fusata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأفظهم
Iya zaman da suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana bijiran musu da
يدعوهم إلى الله.
yana ta kiransu zuwa ga Allah. Duk abin da suka zo da shi na wauta sai annabi ya kau da kai, sai ya nuna musu alherin. Duk abin da suka yi na wauta sai manzo Allah ya kau da kai, sai ya nuna musu alherin.
نعم. فجاءه عليه الصلاة والسلام منهم 10 فأسلموا.
Suka gama iya abin da suka gama a gurin manzo Allah, shi dai ya kira su zuwa ga Allah, suna yi muka ban da za mu yi shawara, za mu yi, ya za mu yi Muhammadu, za mu ka dai ban mu manzo. Suka gama iya abin da suka gama suka tafi. Manzo Allah ya ƙyale su. Bayan sun tafi suka ga dai ba a ce ta tafasa ba, ba a kyamace su ko an kyare su ba, sai mutum 10 suka da to dai mun yadda, mun yadda, mun miƙa ma wuya. Eh, haka yi ta zama da mutane, bai zauna ba. Hudubar da muka yi ajiya ta gaya maka irin yadda rayuwar manzo Allah take a Makka. Iya zaman da ya shekara 13 bai huta ba, bai ji daɗin zama a Makka ba kwata-kwata. Masoya suka koma makiya, aminai suka zamanto abokan faɗa, ‘yan uwa suka fanɗare, aka koma kawai target ake a kansa. Kai sai da ta kai an biyo shi har gidansa za a halaka shi. Sai da Allah ya ce wallahu ya asibuka minan nas, ba su isa ba Muhammadu, fito ba musu garin. Rabbul izzati zai turo mala'ika ya halakar da su, ya ce a dakata a bari, ƙyale su. To ya za a ce to fitan musu daga garin. Shine abin da Waraqatu ya gaya masa, laitani fi hajaza iz yakhrujuka qaumuka, ya ce ina ma gwarzo nake matashi saurayi sanda za a kore ka daga garin. Annabi ce awo mukhrijiyahu, ni za a kora? Yace ai wajibi sai ka bar garin nan. Kaifin abin da yake tare da kai, masoyinka sai ya koma yana kinka, ɗan uwanka sai ya guje ka. Hakan ku ta faru gare shi, sai gashi har cikin gida da ƴaƴan ƴan uwa da ƴaƴan dangi da aminai aka turo su, aka ce kowace ƙabila ma ta ba da mutum ɗaya. Aka zo aka yi min rubdugu a ƙofar gida. Shekara 13 da yi bai ji daɗin ta ba. Sai da ya ce Usmanu da ƴarsa Ruqayyatu, ya ce ku yi haƙuri ku fita ku bar garin nan. Mutum 18 ya tura su Habasha. Ba mu daɗe daga makarantawa ba yadda aka yi da Najashi, aka je aka dawo, aka zo aka ƙara har samun wata musibar da bala'i ya ma fi na da. Aka tsare shi shekara 3 ba shiga ba fita ba ci ba sha sai ganyen bishiya. Ya zo Ka'aba ba za su yi ba, ya zo ya sallah a Ka'aba ba zai iya ba. Duk wanda ya imani da shi sai da daddare, tsakar dare, dare ya keta irin nada, mutum ya biyo inuwar dare, ya biyo duhun dare, ya zo inda yake. Kafin asuba kai ƙoƙari ka koma gidanka. Kai kayi imanin ne a koyi ba za ka iya bayyanawa ba. To ta wannan ne suka riga samun abinci da ɗauki. Mutum ya nuna a zahiri a yanzu baya tare da shi, amma in dare ya sai tanadi abinci, ya bi inuwa, ya bi duhun dare, sai ya je kwankwasa ƙofa a hankali. Su kuma suna zaune ba baccin ake ba, an yi ne cir ba abinci, dare ya yi zumbur ana ibada. Wane ne a buɗe kawo kayan abincin a ɗan rarraba kafin asuba ya bi duhun dare ya koma gidansa. Haka ake yi tsawon shekara 3 haka yi.
Rasulullahi. Ko kai yanzu a ce an hana fita, da Allah Asabar ɗin ƙarshen wata ya mutum yake ji? Da aka yi corona ya aka ji? To shi shekara 3 aka yi, ba ma ya fito daga cikin gida ya je wani guri, daga cikin gidan da yake baya fitowa. Shekara 3 aka yi masa wannan abu. Haka ya haƙura, kai ƙarshe ma musiba ta musiba aka ce sai an halaka shi. Allah ya ce ina son ka taho rawan musu garin, zan dawo da kai kana maɗaukaki. Haka ya fita ya bar garin, yana komawa Madina. A shekarar da ya je Madina, shekara ta biyu tana zuwa, ba sai bala'in ya fi na Maka ba kuma. Me yasa? To ai yanzu kuma sai aka fara yaƙi da ƙasashen duniya, ba Larabawa ba, Rumawa da Faransawa, yanzu da su yake yaƙi, sarakunan duniya kuma yake tinkara. Sai kowa kuma yanzu yaƙi yake da sarakunan duniya. Ya mutanen Makka ya sun kore shi, ya baro wajensu. To yanzu kuma wanda ya tinkara duniya ce ta haɗa kansa. Kai ka ce wata ƙarƙanuwar dabba ce wanda kyarkece suka yi ca a kanta. Sai ƙasashen duniya suka taro wa manzo Allah kuma. Kai sai da ta kai ya zauna ya ganuwa, ya kewaye garin Madina. An yi ganuwa, an san ganuwa ai, ta bayan gari da ake zuwa ai, sai da yawa Madina wannan ganuwar dan ka aka masa hari da daddare bai sani ba. Haka ya kewaye Madina kaf ɗinta. Shekara 10 da ya a Madina bai taɓa zama lafiya ba, cikin tashin hankali haka ya rayu, haka yi rayuwar tasa, haka ya kare ta. Saboda haka duk wanda ya zo masa ya san yadda yake mu'amala da shi. Duk abin da za ka yi ba za ka fusata shi ba. Shi abin da ya gani na zahiri na jalalar Allah tsakaninsa da Allah, to ya sa zuciyar ta dake, ba ta jin komai. Komai kai masa zai ƙyale, zai iya haƙuri. To masoyinka ne fa, kaga irin rayuwar da ka saurara, za ka ji irin yadda rayuwar manzo Allah ta. Akwai abin tausayi, akwai abin tausayi, ba hutu ya ba tun da aka bashi annabtan nan shekara 13 nan da shekara 10 da ya a Madina ba a daɗi ya ba, bai da daɗi ya ba. To kai ma haka ne, in dai za ka zauna tsakaninka da Allah, to fa sai an yi baya da kai, masoyinka sai ya rabu da kai. In dai za ka faɗi gaskiya, sai na Umar yake cewa ni gaskiya ta hana ni aboki. Haka sai na Umar ya ce gaskiya ta hana ni aboki. Amma dai ka fuskanci Allah, ka zauna da kowa lafiya, ka zauna tsakaninka da Allah, ka girmama bayin Allah. Allah ya ba mu albarka annabi.
ثم انصرفوا إلى أهليهم.
Bayan duk wannan abin da suka yi, suka dawo wajen manzo, suka ce to sun yi imani kuma, sai kuma suka koma wajen manzo Allah, suka koma wajen iyalinsu. Annabi ya ce to ai tunda kun zo, abin da kuka samu ala amfana, kowa ya koma gidan iyalinsa. To sai ya sallame su, shine tafiyar da suka yi. Amma mutum 10 ne suka dawo suka musulunta. To sai mu kwana nan ko? Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Sanin wannan rayuwa ta manzo Allah shi zai baka kwanciyar hankali a cikin zuciyarka. Duk abin da zai taso maka in ka waiwayi irin yadda Allah ya wa manzo Allah, sai ka ji kai ai ba komai ba ma kake, ba komai ba ne ba, ashe ba ai ma komai ba, ashe ba ka ga komai ba. Allah ya ban mu da annabi, ƙara mana san manzo Allah, ƙara mana ganin girman sa. Na'am. To To.
Na zancen malam Sani. Sai suke jira.
Yau ne? Inna lillahi. To Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.